Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni dai sunana Dadi Hikima. Kuma a wannan shiri na 'Yan Zamani season 7 na taka muhimmiyar rawa guda biyu. Na farko dai ni crew ne, ma'ana masu iya taimakawa wajen shiryawa, kuma role ɗina a cikin crew shine continuity, ma'ana masu iya bayar da ci gaban shiri da kuma masu kaɗa wannan 'yan roba.
Slate 751, scene 12, episode 6, medium shot, take 1.
To, takaitaccen tarihi na dai shine sunana Adam Abdullahi Adam, shi yasa ake ce min Edadi. An haife ni a Kumbotso Local Government, Kano State, Shika Bus Stop. A nan na yi firamare, sakandare na tafi Dawakin Tofa, dan na tafi Haijin, yanzu haka dai zaman da ake ni nas ne. To, game da tarihi na kenan. Eh to, abin da ya sa dai na shigo season 7 abubuwa ne wajen guda uku. Abu na farko dai, na ɗaya, na biyu, duk lokacin ina nursing kamar yacce ina ɗan bayar da tarihi na. So yanzu kuma na zo shekarar ƙarshe aka ɗan samu ɗan outbreak ɗin nan na pandemic COVID-19, sai aka to editan da daraktan sunansa Jazuli Jezi, kuma mutumi na ne. So ya ga ayyukan da muka yi, kawai dare ɗaya ina bacci ina ɗan karɓar hukunci, sai ya kira ni a waya, sai ya ce min ai an gayyace ni yanzu zan shigo sabgan nan. To gaskiya dai wannan shine makasudin bayyana ta a season 7. Kuma har 8 ma dai za ku ganni, saboda a nan ne ma zan take muhimmiyar rawa wajen acting. Akwai wani abun da tun a tarihin da ma masana'antar nan ta Kannywood, gaskiya a continuity dai da ake shooting ba a taɓa wani fim da ni dai na karɓi faya irin wannan 'Yan Zamani ba. In fact, akwai abin da ake cewa clapperboard wanda ake slating lokacin da za a kira action. To wannan abu tun ina ƙirga ɗaya, biyu, uku, na tafi 100, 500, sai da na kai 1500 kan a kammala 'Yan Zamani. So wannan shine abu na farko da na taɓa yi, ba ma ni ba, wasu ma ba su taɓa yi ba. So shi yasa gaskiya haɗa shi da sauran fina-finai ba abu ne mai sauƙi ba. Ba ma wani fim ɗin da za ka iya haɗa shi da 'Yan Zamani sakamakon cast ɗin da suke ciki. Ka duk wani scene sai ka ga mutum takwas, kowanne da abin da zai ci. To wajen maintaining ɗin continuity da motsinsu ba abu ne mai sauƙi ba. Sai ka haddace me kowa ya yi.